A yau ma dai a cikin shirin namu na filin mu lura mu gane na cikin mako-mako da muka saba kawo muku, muna tare da ɗan gwagwarmayan nan Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, wanda ya tofa albarkacin bakinsa akan wasu al'amura da suka bujuro a cikin wannan mako da ya gabata. A yau dai Muhammad Atakan ya yi batu akan abin da ya shafi taron ƙungiyar ECOWAS, wanda a karon farko shugaban ƙasa kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS ɗin, wato Bola Ahmed Tinubu, ya fito ya goyi bayan ƙungiyar AES wanda ta haɗa da Nijar, Mali da Burkina Faso akan wani lamari da za ku ji. Haka zalika ya yi batu akan rikicin 'yan fim da mawaƙa Rarara da Adam A. Zango da suka amfana da mulkin shugaba Muhammad Bazoum, wanda aka yi ta cece kuce akan irin kuɗaɗen da suka samu a mulkin shugaba Muhammad Bazoum. Haka zalika ya yi batu akan human right, a Hausance ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, dangane da ta zargin gwamnatin Burkina Faso akan danne haƙƙin ɗan adam da suka yi. Haka zalika dai ya yi magana akan kafofin yaɗa labarai na ƙasashen waje da ke jamhuriyar Nijar. A ƙarshe dai ya yi batu akan hirar da Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya yi da 'yan jarida. Kai dai kawai mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin batutuwa daga bakin ɗan gwagwarmaya, ɗan kishin ƙasa, mazaunin ƙasar Amurka, wanda har yanzu batu yake akan ya za a yi jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso da ma ƙasashen Afirka a ce sun fita daga cikin wannan ƙangi da suke ciki na bauta da zaluncin Yahudawa. Mai sauraro, kan mu cika ka da surutu da amma dai muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode. Ga dai Muhammad Atakan, sai a yi sauraro lafiya.
Madalla, na gode ƙwarai da gaske Hausar mu TV, na gode ƙwarai da gaske, na gode da wato kuka share mini fili. Muna ranar Subdu 27 ga watan Afrilu na shekara 2024. Kamar yadda Hausar mu TV suka faɗa muku, a kwanan nan ne shugaban ƙasar Najeriya, kun san shine shugaban ECOWAS, a cikin wani taro ya yi wani jawabi wanda jawabinsa muka ɗauki wani ɗan abu muhimmin wanda ya ba ƙasashen AES gaskiya. Shugaban ƙasar Najeriya Tinubu ya ce wannan gaskiya ne, ba ƙasar Afirka ko guda mai sa dalarta, mai sa kwabonta ga kama ma ta'addanci a ƙasashen Afirka. Ya fito free inda ya ce ta'addancin da ake nan ana yi a ƙasashen Afirka a yau, wato masu ba da jarin daga ƙasashen Turai. To madalla, ai sai mu ce alhamdulillahi, Mr. President Tinubu, tunda a yau ban sani ba shawara aka baka, mafalki ne ka yi, ko menene ya sa a yau ka dawo ka bi gaskiya. Wannan magana da aka gaya ma an faɗe ta ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Masanan al'amuran tsaro na duniya ga baki ɗaya sun yi magana, musamman namu na ƙasashen Afirka. Masu kokowa bisa kan tabbatar da 'yancin ƙasashen nan namu guda uku sun yi ta faɗi, sun yi ta faɗi, ba a yarda da su ba. Ba a yarda da su ba, aka ce a'a, kawai ƙarya ne kuke. Wannan ta'addancin kuke kula da shi, 'yan ƙasar ku ne ke yin shi. To, mun fito free falo, mu 'yan ƙasa muka ce maka a'a, masu ba da kuɗin ta'addancin daga ƙasashen waje ne. Yau ai sai ka yi fira da sojoji, sai ka yi fira da mutanen da suke zamana a yankunan da wannan tashin hankalin ya shafa, za ka gane da cewa gaskiya ne wannan ta'addancin wallahi ba daga Afirka ba ne ba. Ba Afirka ba, saboda wasu makaman, wasu bindigogin, billahi lazi sababbi ne ful, za ka ganin su. Idan ana gaya ma ina suke samun makamai, ina suke samun kartushe, ba ma ban da suke aiki da su, ba ma bambai ba ne waɗanda za ka samu a nan Afirka, ko kuma wani bawan Allah na Afirka zai ba da kuɗi a ji a siyo su. A'a, wasu ka shigo da su ƙasar gama iya yi wuya. Kenan zancen nan da aka yi gaskiya ne. Yau ne ka fito Shugaba Tinubu ka ce abinda wannan ƙasashen guda uku suka faɗi gaskiya ne? To ni a ganina kamar dai fitar da ƙasashen nan guda uku da suka cikin wannan ƙungiya ta haɗin gwiwa tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, ECOWAS, ya sa Tinubu a yau, koko ya sa ita da kanta ECOWAS tana wani sha da baya, ko wani lallashi ne take yi, ko wani abu ne take yi saboda ta shafe kunya da ta yi, ta sa ƙasashen nan guda uku su dawo. Yau in ba haka nan ba, wannan magana ai tsohuwar magana ce, ai ba tsohuwar magana ba ce. Wannan magana magana ce wadda na ce tsohuwa ce, ba sabuwar magana ba ce, ko gafarce ne. An yi ta ba yau ba, ba jiya ba, kuma kowa a nan ya gane da aka yi. A lokacin da Turawa ma ba su zo ƙasashenmu ba, a lokacin da ba mu kawo sojojin ƙasashen waje ba a ƙasarmu, a ƙasashenmu, Turawa babu ta'addanci. Wallahi a lokacin babu ta'addanci. A zuwan su ne abin ya rikice, abin ya yi yawa, abin ya kazamce, abin ya kai inda ya kai. Su da sojoji ana gashi ana ta abin nan. Har suna da makamai waɗanda ake mamaki kakane suke samun wannan makaman sabbi. An ce daga ƙasar Libya suka shigo, to kuma sun shigo daga ƙasar Libya. Wane ne ya watsar da Libya? Wane ne ya watsar da ita? Aka tashi aka kashe bawan Allah wanda ya yi ƙoƙari ya nemi haɗin gwiwar ƙasashen Afirka kaf ga baki ɗaya. Aka gallaza masa, aka kashe shi. Ba gera ba saba. Wannan abin duk shi ya ja wannan masiba. Suka samu hanya ta samu makamai ta kama ma 'yan ta'adda a ƙasashen nan guda uku. To kenan wannan magana da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu ba sabuwar magana ba ce, tsohuwa ce. Ku saurari abin da magabatan nan namu guda uku suke faɗa muku. Billahi lazi. Colonel Assimi Goita ko General Abdurrahman Tchiani da Kapitan Ibrahim Traore. Wannan mutanen guda uku, ku saurari abin da suke faɗi, kuma ku saurari abin da mutanen ƙasarsu suke faɗi. Saboda a yau goyon bayan da wannan shugabannin guda uku suka samu a cikin ƙasashensu, wallahi babu gwamnatin demokrasiya a nan ƙasar Afirka wanda ya samu goyon bayan da waɗannan bayan Allah sojoji suka samu. Demokrasi a tada ma mutane hankali a ce yanzu a shekaran jiya zan muku tambaya. Ai Firayim Ministan ƙasar Mali ya faɗi. Demokrasi ce aka yi a Senegal? Ai ba demokrasi ba ce. Ba demokrasi ba ce ta sa wannan sabon shugaban ƙasa ya haushi da amininsa Sonko. A'a, 'yan ƙasa ne suka fito suka hauda su. Aka ce demokrasi. A'a, haka wato Shagol mai gaci ba demokrasi ta hauda su ba. 'Yan ƙasa suka tashi suka hauda su. 'Yan ƙasar Senegal suka fito firi palo kansu da kwalkwata su suka yi tsaye. Mutanen nan gidan kaso suke, aka fito su gidan kaso kuma aka hauda su. Abinda su Turawa ba su yi tsammani ba, ba su yi tsammani ba zai yi. 'Yan ƙasa suka fito a yau suka hauda su mulki. Ba demokrasi ba ce. Demokrasi mace ce. Sai a je a yi wani jefa ƙuri'a, a yi sata, wani wurin a yi sata a hauda wanda bai kamata ba. To, kenan babu wanda ke kawo mana tashin hankali da masiba a ƙasashen nan namu illa Turawa, su ne suke ba da kuɗin yin wannan. Saboda idan babu kwanciyar hankali a lokacin nan suke samu su zo su saci abin da suke sata. Magana da Tinubu ya yi kenan muhimmiya wadda dai na ce zan yi magana ba sai ta. Bayan haka nan ban ji wani abin kirki ba da ya faɗi. Babu. A kwanan nan ina sauraron social media, musamman bisa WhatsApp da sauransu. Wani ɗan movie, wani ɗan wasan movie a Najeriya sananne ne ƙwarai, watan Adam Zango ko ake cewa, wallahi ina son waƙoƙin shi saboda Allah da Annabi, saboda yana jawabi mai kyau, yana waƙoƙi masu ma'ana a lokacin. To, ni ba wani abu, abin da ne zan magana kan shi shine kamar 'yan Nijar da suka sa baki. Saboda su can 'yan Kannywood kin tsakaninsu ne suka tashi suna kucece kucecen su, har aka kawo zancen an yi wata kamfani lokacin Bazoum aka ba da miliyon 180 sefa. To aka yi kucece kucece, wanga ya ce gaskiya ne, wanga ya ce gashi Adam ya ce haka ne. To ban san abin ba, amma ni wai abin da zan magana bisa kansa anan shine cewa Musamman ga 'yan uwana 'yan Nijar wanda suke mai da murtali ga wannan, har suka sa baki suka ce a ai kuɗin Nijar miliyan 180. Abin da nake so 'yan uwana ku lura ku gane. Ku lura ku gane da abu guda, miliyan 180 a lokacin mulkin su Bazoum ba komai ba ne ba. Ku yi zancen dubu, ku yi zancen biliyan, miliyar. Yau a fidda miliyan 180 a lokacin mulkin Bazoum kamar an baka jikka 180 ne fa. Billahi lazi la ilaha illa huwa, jikka 180 ba komai ba ne ba. Kenan dan an ba da wannan kuɗin in ma haka ne, saboda akwai wata yarinya ita ma wata mai yin movie, ita ma tubarkalla masha Allah, ta fito ta yi magana, ta ce ita fa wallahi ba a ba da 180 ba, ita dai wallahi Allah a nan Yamai ma da suka zo sun yi zama otal, a cikin otal kin da suka yi zama ma wallahi su suka biya otal kin su har suka biya kusan miliyan 7, abin da suka samu miliyan 10 ne. Har ta fuddo bidiyo, ta fuddo bidiyo inda ta kilga miliyan 10. Alhamdulillah wallahi ta yi abin kirki, ta nuna miliyan 10 ga su, ta ce su ne, kuma har ta ce wallahi miliyan 7 suka kashe a Yamai a otal, amma ta ce bayan haka nan ba ta san wani abin nan ba, ko ba gaskiya ba. Kenan abin da nake so ku lura ƴan uwana ƴan Nijar, abin da aka ba ƴan uwanmu ƴan Najeriya masu wake-wake da kuma movie, a gani na ni ba wani abin nan ba ne. Kun mance da kuɗin da ake zuba idan aka yi wasa a Nijar na banza ma akan titi, in jam'iyyar siyasar tarayya tana wasa, abin da ake zuba bai hin miliyan 180 ba, a banza ana ta zuba su, ana ta zuba, ana ta kari. Ne ballantana yan uwanmu da suka zo daga nesa suka zo, kuma wannan mutanen ku da kanku kun san abin da suke, suna waƙoƙi, ai ku dukan ku cikin motocinku akwai waƙoƙin su, kuma yawancin mu da yawa nan muna kallon movie su, amma muna shawa tun daga shi ana mana movie da Hausa tubarkalla. To wannan kucece kucece na tsakanin su, wannan ko nan Amurka yan Hollywood manya manyan yan sinima, wannan kucece ba a rasa shi. Kenan abin da nake nema ga yan uwana, mu bar sa bakin mu cikin abin da suke su kucece kucece su harka suke tsakanin su, su dan gyara. Amma kuma mu kan mu yi bakin ciki, kan mu ji zahi an ba su, mu ji zahin waɗanda suke ɗauki kuɗin suka yi suna ta wasa da su a nan, suna ta abin nan. Abin da aka ba da, kuɗin da aka walakanta a Nijar, billahi lazi idan aka yi bincike, ai na bincike jama'a. Har kun tuno da miliyan 180 da aka ba ƴan uwanmu ƴan Najeriya masu waƙa, in ma haka nan ne, in ma 180 ne aka ba da. Shi ne wai nace bar dan Allah in yi magana, ku gafarce ni fa, ba wani abin gaba ne, amma gani ne na yi ya kamata kan mu mai da kanmu kasa kaɗan. A'a, wani dan uwana dan Nijar yayi magana. Wani dan uwana dan Nijar yayi magana, ya ce duk jam'iyyun siyasa Nijar fa na kuɗi suke wasa, suke da kuɗi, haka suke wasa da kuɗi. Haka suke wasa da kuɗi. To ballantana 'yan Kannywood suka taso daga Kano ne ko daga Kaduna, ina ne ma ban sani ba ni, ina ne Kano ne headquarter, suka taso daga Najeriya suka zo har Niger su yi waƙoƙi mako guda kwana 10, miliyan 180. A gani na ni kaɗan ne ma ga sanin waɗanda 'yan silima, 'yan movie na nan ƙasashen ga suke samu da wasu, saboda ai su sun yi 15 ko sun yi 10. Yau miliyan 180 mene ne ba ga abin nan? Wallahi ni dai abin da na gani ne, ku gafarce ni, abin da na gani ne. Amma bannar da mulki ya yi, kuɗin da ake ba mutane a banza, ko kun sani ba akwai mutane da suke da biya ba. Wannan mai zagin gwamnatin Nijar har ba jikka 700 gare shi wata ba, akan kana zama na gida, kana kwana, kana shayi, kana cin makaroni da salati, kana cin kashi, kuma ana zubo maka 700 kowane wata, baka komi, komi baka yi. Nawa adda kwai, nawa adda kwai. Ƴan uwana ƴan Nijar, kun fi kowa sanin yanda ake cin kuɗi a Nijar, kun fi kowa sanin yanda kuɗin ƙasar mu suke na ana aka yi ta barazana da su, kun fi kowa sani. Kenan kar ku shiga cikin kucece kucece dan abin da ƴan uwanmu suka samu dan kaɗan wanda aka ba su, Allah ya sa albarka ya ba su. Ai gwanda kuma kun mance da wani abu guda zan gaya muku. Ai ba ku yi magana ba, ni ina tuni wata rana ina mawakin nan na ƙasar Najeriya, Bayarobe ne ko kuma Ibo ne, wanda ake ce ma David Ko, ko haka ne? Yau ai mai ya zo wurin Bazoum, kowa ya gan shi da foto, ya zo wurin Bazoum sun yi hira, abokin Bazoum ne. Kun san nawa aka bashi? Ai bai fito ba ya magana, bai fito ma tona sirri, ya zo ya mai ya je wajen Bazoum aminin shi, kun san miliyan nawa aka bashi? Ya tafiya shi, ba wanda ya taba ɗauko wannan zance. Wanga dai Wanga dai mawaki na Yarubawa ko Ibo, David ko. David ko aboki ya zo wurin Bazoum har sun yi foto, ni ina da foton ma bisa WhatsApp kina, yana nan na gane shi. Kun gani ko? Balle ƴan uwanku, ƴan uwanmu yaren Hausa sun zo, tubarkalla, masha Allah. Mene ne miliyan 180? Allah da tuba dan Allah ƴan uwa. Ko da yake an ce ba haka nan ba ne. To madalla. Shi ne nake so ku cece kucen nan da Allah a bar shi. Kuma ƴan uwana ku kuma ku da kanku. Ƴan Kano, Kano Wood, ku gafarce ni. Kano Wood. Wallahi ba ku san darajar da Allah ya ba ku ba. Ba ku san irin kallon da ake muku ba a ƙasashe, musamman yaren Hausa. Irin taimakon da kuke, irin abin da kuke, kuna fidda ma mutane stress. Kuna fidda mutane stress da dogon tunani. Saboda wani lokaci ni kaina sai in faɗa bisa talabijin kita in ɗauko wani movie kun sa. Dan in ji daɗi, gashi ana yaren da na iya ina ji ana movie. Mai la kuna ɗauko al'adunmu na gargajiya, al'adunmu kuna movie da su. Ballantana wakokinku, wakoki kuma wannan masha Allah. Kenan dan Allah kuma ku kimtsi kanku. Wani kucece kucece na tsakaninku ya kamata ku ɗan tsaida shi. Ku ɗan tsaida shi, ku shiga al'amarin yin bunƙasar da al'amarin movie. Kun ga 'yan uwanku masu Ingilishi a Najeriya ba su da wannan kucece kucece, ni dai ban ji shi ba. Kuma suna movie har ba iyaka. Kuma movie su kowa na kallo, kamar mu da muke nan Amurka muna yare, muna jin Ingilishi sosai, muna kallon Ingilishi, movie 'yan Najeriya masu Ingilishi. Kuma abin da ya kamata ku yanzu, maimakon ku yi kucece kucecen nan kuna yi, ku ci gaba da tabbatar da quality photo, musamman photo da kuma da me ake cewa, da kuma song, wato audio. Yanzu movie ku ya kamata ku diba hotuna su zama to fifir, saboda wani lokaci muna kallon hotunan Yarbawan nan da Yuban nan, hotunan su sun sha bamban kaɗan da naku. Ban san ko me yasa ba, ban sani ba, technically ko camera ne ko abin nan ne, amma shi dai ne. Amma yawanci yanzu akwai amelioration, abin ya ɗan gyaru. Dan ina kamar ku ne, na gode, kuma Allah ya rufa muku asiri, Allah sa za a gane. Kuma na yi magana da in dai akwai abin da na faɗi wanda ya ɗan bata ma wani rai, dan Allah ya ɗan gafarce ni. Human rights wai ta zargi ƙasar Burkina Faso da kashe bayan Allah, da kashe mutane da dama a Burkina Faso. Allahu akbar. Kai jama'a, duniyan nan ba gaskiya. Wallahi duniyan nan ba gaskiya, sai dai mu roki Allah, Allah shirya mu kuma Allah shirya da duniya. Yau a lokacin da 'yan ta'adda suke cikin Burkina Faso daji suna kashe talakawa, suna ƙona garuruwa, suna ɓanna. Ba su san mace da namiji ba, ba su san yaro ba da jinjiri. 'Yan ta'adda sun kama ƙasar Burkina har kashi 80 suka kama. Kun taɓa shin wannan human right ta fito ta yi magana? Wai sai yau da ta ga sojojin ƙasar Burkina da jiragen su maras direba suna nan suna gallaza ma 'yan ta'adda ko ina. A'a, yau 'yan ta'adda suka zama 'yan farar hula, 'yan ta'adda su suka zama talakawa. Dan me za ku kashe 'yan ta'adda? Human rights za ta zo ta yi investigation. Za ta yi investigation ta diba menene mi aka yi. Har da ɗaukar foto ta satellite wa an yi babban rami an zabga jama'a ciki. Yau 'yan ta'addar da 'yan Burkina, sojin Burkina suke kashewa yau, Allah kaɗai sai ya su. Saboda jiragen nan nasu marasa direba, irin tubarkalla aikin da suke suna gallaza musu a cikin daji bai da iyaka. To wannan abin ne ya tada musu hankali. Shi ne ya tada musu hankali a yau suka dawo. Suka dawo zan su azama, su shafa ma Burkina Faso kashin kashi. Ba gera ba saba. Wannan abin shi suke so su ma ƙasashe guda uku. Human rights. Kun taba ji har yanzu sun ce a Nijar an kashe mutane, sun yi magana? So nawa aka kashe mutane a Nijar, sun yi magana? So nawa aka kashe mutane a Mali, sun yi magana? A'a, yau sojoji suna nan suna ƙoƙarin su suna kashe 'yan ta'adda, sai ku ce kuma ana nan an gallaza ma mutane, an kashe mutane. Ni wallahi wannan abu ana bani mamaki. Saboda shine nake cewa ƙungiyoyin nan na ƙasashen waje, wallahi inda hali mu fudda hannun sun yi da turkin da muka sa, saboda yarjejeniya ce aka yi da su. Dan akwai mun sa hannu ne muka ce muna cikin su ƙungiyoyin nan. Inda baka cikin ƙungiyar nan ba za ta leka abin da kake cikin ƙasar ka ba.
Wannan shi ne nake so in faɗi. Kawai a shafa ma ƙasar Burkina tana nan tana abin mamaki har ba kaɗan ba. Har ba kaɗan ba. Shi ne ma wato shugaban ƙasar ta Burkina kin zan dawo bisa kan wata fiyar shi ma da yi a talabijin ta ƙasar shi, kamar yadda kuka ji a kanun yan uwanmu na Hausar mu TV suka shaida muku. To, magana ta guda wadda zan yi a Nijar dai, na yi ta ba so ɗaya ba so biyu ba, kuma yau a yau zan dawo. Zan dawo saboda kwanakin can na ji bisa kan har yau social media mutane suna zagin wata 'yar jarida sashen Hausa ta BBC. To, ni ban santa ba, amma ina jin rahotannin da take. Mutane da dama sun fito suna zargin ababen da take faɗi wanda ba daidai ba ne. Har wasu sun ce ƙarya ne, ba Nijar take ba, tana Abuja. To, ni abin da zan faɗi dai ne, kira ne na yi tun ba da daɗewa ba zuwa ga gwamnatin Cani. Wallahi Allah, gwamnatin Cani, ka tashi tsaye. Ka gani, gwamnatin Cani ya rufe kafofin watsa labaran Faransa, musamman masu magana da harshen Faransanci. Mutum nawa iya Faransanci a Nijar? Kowa ya iya Faransanci? Yau babu masiba illa harshen da yaren da kowa ya sani. Abinda BBC Hausa za ta kulla, wallahi masu yaren Faransa ba za su kulla shi ba. Yau saboda BBC ba inda ba a jin, ba inda ba a jin Hausa a Nijar. Babu ƙauyen da ba a jin Hausa a Nijar. Babu. To, BBC ta fi danger da France 24 da RFI. Saboda ita BBC a cikin karkara, a cikin ko ina ka je ana sauraron ta, ana ana ce haka ne, haka ne, Cani ko Cani ya ci amana, yayi kaza. BBC ta fi danger. Dukkan su kafofin watsa labarai masu yaren Hausa, saboda Hausa harshen mu ne. Harshen mu ne wanda kana iya tada duniya da shi, da duk ƙasashe masu yaren Hausa. Tunda kowa na saurare, kowa ya san Hausa. Burkina Faso har sun liƙe su. Sun liƙe, sun ce sun tsaye da BBC da BBC da wane ne, sun dai tsaye da yawa, sun rihe saboda wannan ƙaryar da aka bar aka ce musu Human Rights ta aiko. Saboda su da ma wannan kafofin watsa labarai abin da suke nema sai a tada zamana tsaye. To, kuma ku lura da abu guda jama'a, mu lura mu gane. Wannan 'yan uwan namu 'yan jaridu fa ba laifin su ba, biyan su ake ba. Abincin su ne, nan suke samun cefane, nan suke samun masarufi. Kenan suna ma wannan kafofin watsa labarai aiki. Su kuma wannan kafofin watsa labarai in kan musu aiki dole ne sai sun tatse. Yanzu gashi na aika comment kina ga Hausar mu TV. Ko ba gaskiya ba? To, Hausar mu TV bai biya na, ni ban biyan shi. Saboda shi da muke jin daɗin magana, mu faɗi abin da muka ga dama. Amma gare su waɗancan kafofin watsa labarai, musamman waɗanga da yake na Turai ne, masu biyan 'yan uwanmu a nan, ma'aikatan su ne. Sai su ce sun san ga karatun da za ka yi na jarida ba dole ne in ka faɗi wannan, in ka ba wannan magana, ka ba wannan magana. To amma a wanga lokaci da muke ciki, wallahi summa tallahi, ni dai in ina kafofin watsa labarai na BBC ko na Faransa 24 ko na RFI, RFI ko, wallahi sai dai in yi marabus ga aikin nan. Saboda wani abu wallahi ba zan faɗe shi ba, saboda ceton ƙasata, saboda girmama ƙasata, saboda darajar ƙasata, saboda kawo gudunmawa ta musu ko kowanne ƙasa ta ke yi ta kawo kwato 'yancinta ga su waɗannan masibabbu masu wannan kafofin watsa labaran. Ba ruwa na dalaku. Jaridu nawa ke gare mu a ƙasa? Idan ba a rihe su wannan, wallahi Cani, idan baka liƙe su wannan, baka liƙe wannan tasoshin ba, babban matsala ce a ƙasar mu. Muna da kafofin watsa labarai masu zaman kansu a Niger, private media, media privé, suna iya faɗin komi da komi. Abinda gidan talabijin na gwamnati bai faɗi ba, su suna iya faɗi. Ku ba su dama, ku biya, ku kama musu, ko da yake su ma suna cikin matsala. Wata rana zan dawo a bisa wannan, saboda wallahi wasu a cikinsu da yawa ba a biyan su. Gwamnati ta sa ido saboda 'yan kasuwa masu zaman kansu, musamman masu gidajen rediyoyi masu zaman kansu, ba su biyan ma'aikatansu yadda ya kamata. Wannan kuma bai kamata, ba daidai ba ne. Wannan hirar na yi ta wata rana. To, shi ne nake so in faɗa ma Cani. Wallahi ka tashi tsaye. Ka tashi tsaye, Cani.
Don wannan ba abu ba ne wanda ya kamata a yi shiru a ƙyale. Kafofin watsa labarai na BBC Hausa wallahi danger ne, saboda Nijar Hausa ake. Masha Allah, ba inda ba a Hausa a Nijar. To yanzu saboda su Turawa akwai wani yaƙi da suke nan suna yi. Kun san ba yaƙin da suke da mu ai ba yaƙi ba ne makamai suke shigowa da su suna yaƙi. A'a, yaƙin da suke nan suna kirkirowa suna yi da mu shine ta hanyar labari, ta hanyar kafofin watsa labarai. Shi ko kafofin watsa labarai suna iya juyar da ƙwallon mutane, a ci gaba da sa muku abu kullum a cikin kunne, a sa muku a cikin kunne, a ɗauko abin da bai haka ba ne a sa muku a cikin kunne. Wannan shine babban yaƙi, kuma shine suke nan suna yi. Wannan yaƙin yahi shine masibabbe ma, wanda kullum in ka tashi kunne kana sauraron rediyo, kana so ka ji abin da BBC ta faɗi, abin da Voice of America ta faɗi, abin da Deutsche Welle ta faɗi, abin da wacece ta faɗi. Mu a lokacin nan namu ai su rediyo Kaduna ne muke saurare, rediyo Kaduna da su abin nan su ne. Amma wanga zamani wannan rediyoyin wallahi ku yi hankali da su. Cani na dai gaya maka. To, na dai gaya maka. Kamar wannan social media da muke ciki ma a yanzu, ai mutane da dama a yau suna faɗin iyakatar bakinsu a bisa kan social media. Sun mance da cewa a yau muna cikin regime d'exception, mulki ne na soja. Mulkin soja babu constitution, babu waton kundin ƙasa, kenan ba sa aiki da constitution. Mutane a yau da yawa masu karambani a cikin gida nan Niger suna zage-zage, suna fitowa suna nema ta da zamana tsaye. Na ji labari gwamnatin Cani ya fara kama su. C'est un régime da soji ne, ikon soji ne, ba ikon farar hula ba ne, ba a wasa da ikon soji. Muna cikin tashin hankali, suna nan suna neman su kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasa, kuma duk wanda zai kawo ya ƙara tashin hankali a cikin ƙasa, na faɗi tun ba yau ba. Shugaban ƙasar Burkina a cikin wata fira da ya yi a jaridar ƙasarsa, magana ɗaya ce zan yi wadda ya yi, ya ce sun masa tambaya bisa yaya ne sojojin ƙasashen nan guda uku suke tafiyar da kokowa da ta'addanci. Shugaban ƙasar Burkina ya ce alhamdulillah, masha Allahu, ya ce wallahi a yau babu sojin Burkina, babu sojin Mali, babu sojin Niger. Ya ce sojojin nan guda uku ƙasashen nan tare suke aiki. Idan na Burkina suka tada jiragen su, na Niger su tada jiragen su. Ya ce babu iyaka. In suka biyo ɗan ta'adda su biyo shi, in ya shigo jamhuriyar Niger za su shigo jamhuriyar Niger su tattaka shi, tattake shi. Na Niger haka in suka bi sai su shiga Burkina, su shiga Mali, babu iyaka. Ya ce sojojin nan guda uku a yau in ka gansu soji ne na ƙasa guda, yau babu iyaka. Ya ce abin da da a lokacin gwamnatin Bazoum babu shi. Sojin Niger baya da izinin ya shiga iyakan Mali, baya da izinin ya shiga iyakan Burkina. Dan ta'adda sai ya zo ya kashe bayan Allah a Niger, ya gudu ya shiga Burkina ya ɓoye. Sojin Niger ba su iya bin shi. Haka 'yan Burkina su ma haka. To yau ya ce yau babu. Ya ce kuma ku lura da abu guda, kayan aiki ne muke nan muna saye. Ya ce kayan aikin da muka saye babu dala ɗaya da ta fito ƙasar waje. 'Yan ƙasa suka tashi suka ba da gudunmawa, aka sayo jirage na yaƙi, aka sayo jirage maras direba, aka sayi makamai iri-iri. Ya ce a shekaran jiya ma mun ga makamai da yawa sun tafi Nijar, wanda Nijar ta yi oda. Babu kuɗin ƙasar waje ko guda. Ƙasar waje a da da kuɗinka ba su saida ma makami. Akwai wani irin makami da kuɗinka ba ka iya saye. Amma a yau Rasha da Turki da Iran da China za ta saida ma duk makamin da kake buƙata. Wannan shi ne nake so in faɗi jama'a. Na gode ƙwarai da gaske. Sai kuma ina ji makon gobe in kuma akwai wani sabon labari zan dawo bisa kan Hausar mu TV in akwai abin da zan maganta bisa kan shi. Amma kafin in dasa aya, ku bar ni in isar da gaisuwa ta da godiya ta zuwa ga abokaina na Hausar mu TV. Bayan haka nan in nemi gafara ga dukkan 'yan uwana wanda suka saurare ni a yau. Idan na faɗi wani abu da na yi kuskure, ku gafarce ni, ku yafe mini. In magana da ta taba wasu, don Allah da Annabi ku gafarce ni. Bana da wani dogon tunani ko ɗaya. Alheri nike nema, kwanciyar hankali nike nema, Allah ya tabbatar da haka.
Salamu alaikum. Muhammad Ataka ke sallama gare ku daga nan jihar Pennsylvania a ƙasar Amurka. Salamu alaikum.